بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barka mu da saduwa a wannan yammaci na ranar Alhamis. Yau muna 23 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan Maris shekara ta 2026 miladin Isa da Maryam alaihi assalam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da kaddarawarsa ya sare mana ci gaba da wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatar da shi a kowace rana a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, daga wannan masallaci da ke unguwar ɗan tsawon gidan Alhaji Baba Ahmad Alisa, garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Fatan mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Alƙur'ani daidai da fassara shi daidai da kuma aiki da dokokin da Alƙur'ani ke umartar mu da su. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 54, faɗin Allah ta'ala: wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma annahu man 'amila minkum su'an bi jahala thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim, ko wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Wanda muna sake sakin bayani game da wannan aya lokaci kenan, insha Allah ala ramma sai a sake karanta wannan aya. Kamar kullum muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka da kwanciyar hankali. Allah ya kare mu daga kowace irin fitina ta zamani, fitina ta duniya, ta yaƙe-yaƙe. Allah ya kawo mana ƙarshen al'amarin. Allah ya ba musulunci nasara. Allah ya kaskantar da kafirai, ya ruguzar da Yahudawa makiya addini. Allah ya rusa Amerika da Isra'il. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki mutanen Iran a kansu. Allah muke roƙo ya kwato mana wannan masallaci na Masjidul Aqsa ya dawo zuwa ga hannun musulmi. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa da ranmu da lafiyar mu kafin mu koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya azurta mu da sallah a cikin sa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara sauko da sabon arziki a cikin wannan gari namu na Maradi da kuma sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Allah ya ƙara ba mu ikhlasi a cikin dukkanin maganganunmu da ayyukanmu, ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya, ya ƙara tabbatar da mu akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya sa aljannatul firdaus al'a'la ta zamanto ita ce makomar mu da ku baki ɗaya. Allah ma Allah ya ce: wa idza ja'aka allazina, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءك الذين لا يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم.
أعد.
كتب ربكم على نفسه الرحمة.
Sake, wa idza ja'aka allazina.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم.
Na'am.
كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح، ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ce: wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka ba da gaskiya da ayoyinmu ash-shar'iyya da alkauniyya, idan wanda suka ba da gaskiya da ayoyinmu suka zo maka, fa qul salamun alaikum, ka ce da su amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zartar da hukunci, ya wajabta wa kansa yin rahama game da bayinsa. Annahu man amila minkum.
Ai kenan wannan sai zamanto badali ne na arrahma in mun karanta shi da haka, saboda akwai kira'o'i guda biyu. Kataba rabbukum ala nafsihi annahu man amila minkum, kenan nan sai zamanto shine badali na arrahma, ko kuma ya zama inna, innahu ya zama istinafi. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangiji ya wajabta wa kansa yin rahma, annahu man amila minkum su'an bi jahala, dukkanin waɗanda suka aikata ayyuka ko duk wanda ya aikata aiki daga cikinku mummunan aiki, bi jahalatin, ta hanyar jahiltar ƙarshen abin da zai jawo masa, ko kuma bi jahalatin, ta hanyar wauta, sun mataba min ba'di, sannan sai ya dawo daga baya yayi nadama, zai tuba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan ya tuba bayan ya aikata mummunan aiki, wa aslaha, ya gyara aikinsa na gaba kuma mai zuwa, fa innahu ghafurur rahim, ai Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne mai jin kai. Ko kuma ka ce fa annahu ghafurur rahim, lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne mai jin kai. Wannan aya tana mana bayani ne dangane da abin da ya wuce a baya. Kar mu manta, a lokacin da muka karanta aya ta 52, faɗin Allah ta'ala: wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay fatatrudahum fatakuna min az-zalimin. Muka ce akwai asar da ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kara masa yarda, wanda yake cewa kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, sittata nafarin, mu jama'a ne guda shida. Fa qala al-mushrikuna lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sai mushrikai suka zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, suka ce da shi: utrud haula'i yajtari'una alaina, ka kori wa'innan suna yin kankan ba akan mu, dan bai dace ba kana zama da bayu, kana zama da talakawa, ayyuhan nasu sun ba da gaskiya da kuma mu zo zauna tare da kai. Idan muka zo muka zauna, zai kai muna magana suna sa mana baki, wanda kuma wannan ba girman mu ba ne. Da haka a kore su, ko kuma ka raba wata rana tasu wata rana tamu, da haka sai mu zo mu yi imani. Da haka yake cewa shi Sa'ad ibn Abi Waqqas qala, ya ce wa kuntu ana wa ibn Mas'ud wa rajulun min Hudayl wa Bilal wa rajulan lastu usammihima. Mun kasance da ma da ni ne da Abdullahi dan Mas'ud da wani mutum daga cikin kabila ta Huzayl da kuma Bilal al-Habashi da kuma wasu mutane guda biyu da yanzu ba na taɓa sunansu, wanda wasu malamai suke ƙoƙarin kawo su, su ne Suhaibur Rumi da Ammar ko kuma da Miqdad. Almuhim da ya ce baya tare da su yanzu. Fa waqa fi nafsi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sha Allah an yaqa. To sai ya darsu a zuciyar manzon Allah, ma'ana abin da Allah ya so ya darsu, ma'ana annabi sai ya tunani a tunaninsa bari cewa in dai har wa'annan mutanen tun da girma suke su, bara ba su girma, tun da an ba su girma za su musulunta, kuma duk na ƙarƙashin su ma sai su zo su yi imani, shi kenan bara ba su girma. Ma'ana da haka sai musulunta, ba wai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana son ya matsanto da wasu kuɗi ne ya nesantar da talakawa, wannan ya nesanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hasha li rasulillahi min an yakuna kadhalik, ya nesanta manzon Allah ya aikata haka. Da haka ne fa haddasa bihi nafsa, sai ya zancen zuci ko ya haka. A wata riwaya ma, kamar yadda riwaya ta zo har ya zuwa faɗin Allah ta'ala: wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, shi ma sai ya ba shi shawara, sai ya ma'aikin Allah, a yakan mana mu gani ko za mu musulunta. To da wannan aya ce ta sauka da Allah ma ya karanta yanzu, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, sai ya zo shi kuma yake yankan hamzari, ma'ana yana ba da uzuri akan abin da da haka sai Allah ya ta'ala ya saukar: wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati, ma'ana kada ka kori alladhina yad'una rabbahum bil ghadati, wanda suke bautawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala bil ghadati ko bil ghudwati, kamar yadda muka ce kirawo irin guda biyu. Ibnu Amir Shami ya karanta bil ghudwa, ko muka ce yana da lugha guda uku: akwai al ghadatu, akwai al ghudwatu, akwai al ghadwatu, kuma dukan su ma'anar su guda, abin da yake nufi shine safiya. Da haka yuriduna wajha, suna neman yarda Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A nan muka ce Imamu Suyuti da ya zo kan wannan aya sai bai ambaci wannan kira'a ba, sakamakon ne saboda yana faɗin galibin kira'o'in da ke da kai sabanin ma'ana, shi kuma a nan babu bambanci wanda yake na ma'ana. Allah sai ce ma manzon Allah: ma alayka min hisabihim min shay, babu wani abu na hisabin su akan ka, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tuhume ka ba akan wa'incan idan an ba su musulunta ba. Wa ma min hisabika alaihim min shay, sannan kuma su ma babu wani abu wanda yake na hisabinka a kansu, ka riƙe addinin ka, su riƙe nasu. Da haka Allah ya ce fatatrudahum, a haka idan ka ce ka kore su, fatakuna min az-zalimin, Sai kasance daga cikin wanda suka zalunci kawunansu. Da haka anan kaga cikin wannan aya sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su shaida cikakka wadda take a matsayinsu, ma'ana masu bautar Allah ne, suna ayyuka wanda suke nagari, kuma abin da suke nema yarda Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To da haka galibi dama kuma muka ce wanda suke ba da gaskiya ko suke yin imani da annabawa su ne mutanen da galibi suke gama garin mutane, ma'ana talakawa, kamar da kuma hadisin Abu Sufyan ko kissarsa kafin ya musulunta tare da Hiraklu sarkin Rumawa, wanda tana nuna haka, tunda ya tambaye shi yake cewa annabin naku su wane ne galibi suke yin imani da shi? Sai ce ai talakawa ne. Sai ce wa kazalika atba'ul anbiya, dama haka mabiya annabawa suke, dan da wahala masu mulki kai tsaye su sallamawa da'awar wani annabi, ballantana da'awar wani malami. Da wahala masu kuɗi su sallama ma da'awar wani annabi, ballantana da'awar wani malami. Kuma har yau har gobe duk inda ake majalisi na karatu, to in ka zo za ka samu masu mulki su ne yan kaɗan in ma ka same su, za ka samu masu kuɗi su ne yan kaɗan in ma ka same su. Galibin masu zuwa sauraron karatu ma'ana mutane ne wanda suke gama garin mutane, ko kuma galibi mutane ne waɗanda suke ba masu mulki ba ko ba masu kuɗi ba, amma fa baya hana a samu kaɗan daga ciki. Zamanin Annabi Abubakar mai kuɗi ne kuma ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Umar dan Khattab mai kuɗi mai mulki ne kuma ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan aya irin ta ce har ya kai sai manzon Allah a lokacin yake zama tare da su baya tashi ya bar su. Aya ta yi kama da wanda take cikin Suratul Kahfi da Allah yake ba manzon Allah haƙuri, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطيع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Ma'ana dai kan manzon Allah har baya tashi yana son ya shiga gida, sai su in sun gane sai su tashi daga wannan majalisi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya samu sai ya shiga gida. Kenan da haka dai anan Allah tabaraka wa ta'ala sai musu shaida da cewa su kin masu imani ne. To shine Allah tabaraka wa ta'ala sai yake ba da labari akan wannan aya, wa idan ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka ba da gaskiya da ayoyin mu suka zo wajenka. Kaga a can an ba su shaida a cikin wala tatrudul ladina da cewa su masu bautar Allah ne. A wannan aya kuma sai aka ba da shaida da cewa kuma su masu imani ne. To dama abubuwa ake buƙata guda biyu, al-iman wal amalu salih, ma'ana imani da aiki na gari. To da ya zamanto su suka riga karɓar musulunci, su ne suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma wancan suna so su shiga, saboda dama galibi masu mulki da masu kuɗi ba su cika kai tsaye su sallama wa lamari ba sai lokacin da suka ga ko da su ko ba su abin zai yi. To kenan da haka anan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hakan ba Allah ya yi shi kara zuba ne ba, a'a, wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd li yaqulu a haula imanna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alamu bishakirin. Allah ya ce haka nan yadda kaga abin ya faru har ya kai ga irin maganganun da suke na mushrikai tsakaninsu da masu imani talakawa. To Allah ya ce dama haka ne rayuwar take kasancewa, jarrabawa ne muke jarraba shashi da shashi. Ma'ana akan ka'idar Allah zai khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, akan ka'idar ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, da dukkanin dai ayoyin da suke nuna jarrabawa. Kenan da haka ba makawa dole sai da jarrabawa. Kowa za a jarrabe shi da wanda yake tare da shi. Malami sai a jarrabe shi da almajirinsa, malam almajiri sai a jarrabe shi da malaminsa, uba sai a jarrabe shi da ɗansa, ɗa sai a jarrabe shi da babansa, haka uwa sai a jarrabe ta da ɗanta, ɗa kuma a jarrabe shi da mahaifin shi, miji a jarrabe shi da matarsa, mata a jarrabe ta da mijinta, haka mai mulki sai a jarrabe shi da wanda ake mulka, wanda ake mulka shi kuma a jarrabe shi da mai mulki, mai kuɗi a jarrabe shi da talaka, talaka a jarrabe shi da mai kuɗi. Haka al'amarin zai ta tafiya. Allah ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'din liyaqulu haula manna Allahu alaihim min bainina. Sai dai Allah ya ba wani kuɗi ko Allah ya ba wani mulki, to abin da ya kamata kai da ake mulka ko kai da kake talaka baka da shi, ka sallama ka ce wannan hukunci ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da haka na yarda Allah ne ya mishi fadala, ba mamaki ni ma gobe sai Allah ya bani fiye da abin da ya bashi. Idan idan mutum ya sallama akan haka, to sai ya zama to sai hankalin shi ya kwanta. Kai kuma mai kuɗi in zaka cinye jarraba, ko kai da Allah ya ba mulki, kai kuma sai ka tana cewa fa a ku dukiyar da Allah ya baka akwai haƙƙin talaka, wajibi ne ka cire wannan haƙƙi ka bada, ma'ana saboda baya da shi ko an zo taimako ka taimaka, ba kai ka faɗin maganganun da ba su dace ba. A haka kowanne sai zaman to ya cinye jarraba. Allah ta'ala ya ce li yaqulu a haula imanna Allahu alaihim min bainina, domin a ƙarshen lamarin za su yi kace yanzu wa'annan su ne Allah ya ma baiwa kuma koma bayan mu. Har muka ce a nan daga cikin abin da muka ambata, ma'ana kaga ma'auni a wajen Allah tabaraka wa ta'ala Ba shi ba ne ba dukiya ko mulki ko wani matsayi, a'a, ma'auni a wajen Allah shine aiki, biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sallah, azumi, hajji, zakka, ma'ana bin Allah da taqwa, da shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake bambanta tsakanin mutane. Inna akramakum inda Allah ya atqakum. Kenan da haka dama haka suka yi ta ambatawa. Allah ta'ala ya ce dan haka liyaqulu haula manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alamu bishakirin. Shin Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi ba ne ba wanda yake masani game da masu godiya, kuma shi yasa wanda suka cancanci a karrama, a shiryar da su, a dora su kan tabarki wanda yake na daidai, saboda su sun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, suna biyayya ga Allah. Da haka shakka babu Allah shine masani, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da su. Da haka a haula'i dama alhamza ce ta istifhami ne na inkari da suke kawo, kamar da suke cewa manzo Allah hada alladhi ba'atha Allahu rasula, haka nan kuma alaysa Allahu bi alamu bishakirin, ita kuma istifhami ne na takriri kenan, dan a tabbatar da cewa shakka babu Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine masanin wanda ya dace da ya samu ma'ana imani, da kuma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ma'ana ya zama to shi ba musulmi ba ne ba. Haka ta Allah ta'ala shine wanda yake masani. Sai dai kawai idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mutum kuɗi, to kai yayi girman kai na zuwa ɗaukan karatu ko kuma na miƙa wuya zuwa ga al'amarin Allah. In Allah ya ba mutum mulki, ya sani cewa Allah ne ya bashi, ba wai dan ya fi son shi ba ne saboda ko a'a, kuɗi jarrabawa ce, mulki jarrabawa ce. Allah ya zana mana akan inda muka yi bayanin fitina tana zuwa da ma'anoni da dama. Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitina wallahu indahu ajrun azim. Wa alamu anna ma amwalukum wa auladukum fitina wa anna Allah indahu ajrun azim. Duk abin da kaga Allah ya baka a duniya, Allah in ya baka kuɗi dan ya jarrabe ka ne, Allah in ya kaddara maka talauci dan ya jarrabe ka ne, Allah in ya baka ƴaƴa dan ya jarrabe ka ne, Allah in ya hana ka ƴaƴa dan ya jarrabe ka ne, Allah in ya baka lafiya dan ya jarrabe ka ne, Allah in ya dora maka rashin lafiya dan ya jarrabe ka ne, Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya baka mulki dan ya jarrabe ka ne, in ya hana ka mulki kuma dan ya jarrabe ka ne. Duk abin da ka gani Allah ta'ala ne yana sanya abubuwa ne domin su kasance jarraba, amma alkhairi tsantsa idan Allah yana son ka da shi, shine sai fahimtar da kai addini. Ma'ana man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda mai bayani kan wajen alaysa Allahu bi alamin shakirin, ma'ana abubuwa wanda suke na godiya wanda ba sai mun maimaita ba. Babban dai abin da ke da kwai, kowa ya gode ma Allah, ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya kasance yayi tukuru da gaske. Ma'ana in ya kasance yana da hali, to kuma sai kara da dukiyarsa, wannan sai zama zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, kamar yadda muka karanta a cikin hadisin zahaba ahlul dusul bil ujuri, da talaka suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ai dukkanin masu kuɗi sun tafi da lada. Manzon Allah ya ce me yasa? Suka ce suna sallah muna sallah, suna azumi muna azumi, kuma su sai su hudo kuɗi su yanta bayi su ciyar dan Allah, mu kuma ba mu da abin da za mu yi. Annabi ya ce shin kuma Allah ba ya samu kowa abin da za ku yi sadaka da shi? Fa kullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa. Duk abin da aka zana gaba ɗaya suka ce daga baya manzo Allah kuma sun gani su ma suna yi. Sai annabi ce musu zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Amma babban nasara a ce Allah ya baka kuɗi kuma kana bin Allah, to yanzu nan sai ka zama babban wali baka sani ba. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka mulki kuma kana bin Allah Tabaraka wa ta'ala, to a nan sai ka taka wani matsayi wanda yake mai girma wanda baka sani ba. Kenan dai da haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana son godiya. Mun yi bayani Allah yana gode ma bayi, shine ya ba su lada ya lullunka musu. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma shi ma yana buƙatar bi masa godiya. Da a duniya kuma akwai wanda saboda izzarsa da buwayarsa baya buƙatar godiya, to da Allah bai buƙaci mu gode masa ba. Kamar yadda wani ke cewa falau kana yastaghni an shukri majidun li izzati mulkin aw uluwi makani lama amara Allahu al ibada bi shukrihi fa qala shukruni ayyuha thaqalani. Allah Tabaraka wa ta'ala tare da haka ya ce ku yi mana godiya. Kenan da haka kuma ita godiya tana tabbatar da ni'ima. Idan har mutum ya gode, ka'ida ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi shadid. Da haka dai a wannan aya, saboda tana da alaka da ayoyin da suka gabata ne, shi yasa muka dan waiwaya kana. Allah ta'ala ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka ba da gaskiya da ayoyin mu suka zo wajenka, kaga a nan Allah ya musu shaida guda biyu, shaida ce ta suna da imani kuma suna aiki wanda yake nagari. Allazina yu'minuna bi ayatina, wanda suke ba da gaskiya da ayoyin mu. Anan kaga an yi maganar imani. Imani a lugar Larabci shine at-tasdiq, gaskatawa, ko at-tasdiqu bima ja'a bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min indillahi tabaraka wa ta'ala, ka gaskata da abin da manzo Allah ya zo da shi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Malaman kuma aqida suke cewa idan aka ce al-iman shine qaulun bil lisani wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil arkan. Ma'ana idan aka ce imani faɗa ne da halshe, kaga ai haka ake furta kalmar la ilaha illallah.
Sannan kuma sai a kudirce ma'anar abin a zuci cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba abin bautar da sai Allah, na Muhammadu manzon Allah ne. To sai kuma wa amalun bil arkan, a gaba kuma sai su aikata, sai a ga mutum yana sallah, sai a ga mutum yana zuwa aikin haji in yana da hali, sai a ga misali mutum yana dukkanin ayyuka wanda suke na musulunci. Wanda da haka a nan imani kuma yana da rukunai guda shida. Mun sani an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairi wa sharri. To shine a nan sai malamai suka ce an ce alladhina yu'minuna bi ayatina, an gane ko? Ba a ce ba alladhina yuslimuna, an gane ko, li ayatina, masu sallamawa ga ayoyinmu. Me yasa a nan? Saboda ka'ida ce sananna, duk inda aka kawo al-islamu, an gane ko, ba kawo al-imanu ba, to al-imanu yana ciki. Duk inda aka kawo kuma al-iman ba kawo al-islam ba, to al-islamu yana ciki. Kenan kullama ijtama'a iftaraqa wa kullama iftaraqa ijtama'a. Sai dai ma'ana lokacin da kuma ya zamanto guda ɗaya in aka kawo su tare, aka ambata musulunci, aka ambata imani ne a waje ɗaya, to kamar yadda zo cikin hadisin Jibril, kenan a nan musulunci sai ya ɗauki ayyuka wanda suke na zahiri, an gane ko? Imani kuma sai ya ɗauki ayyuka wanda suke na zuci. Shine a can da ya tambaye shi menene musulunci, ya ce an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamas sala wa ita'az zaka, an gane ko? Sannan ne wa sawma Ramadan wa hajjal bait, an gane ko? Kenan kaga sai zana abubuwa wanda suke ayyuka wanda suke na zahiri. Wajen imani kuma an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil qadri khairi wa sharri. To sannan kuma imani a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a abu ne wanda yake yazidu wa yanqusu, an gane ko? Yana karuwa kuma yana raguwa. Ma'ana idan mutum yana ayyukan da'a kuma yazidu bil ta'ati wa yanqusu bil ma'siya, yana karuwa lokacin da mutum yake aikata aikin Allah, sannan kuma yana raguwa a lokacin da mutum ya zama yana aikata ayyuka wanda suke na sabo. Kawai dai daga cikin alfirak akwai firqa dalla, su ne mu'tazila, sun suka tafi akan cewa imani wani abu ne tunkur guda ɗaya, ma'ana da imani na, da imaninka, da imanin Abubakar, da imanin Umar, da imanin Usman, da imanin Aliyu, duk gaba ɗayansu da ɗaya ne. Kawai in ka ce ka yi imani, ka yi imani. To wannan aƙida ce ɓatacciya. Don haka shakka babu wani ya yi wani imani, an gane ko? Kuma sannan wani ya yi wani ƙoƙari wajen ayyuka wanda suke na za a. Kenan da haka dai imani yazidu wa yanqus, wannan magana ta cewa imani abu ne guda ɗaya, to wannan aƙida ce wadda take ɓatacciya. Kenan da haka imani yana ƙaruwa yana raguwa. Ta yaya yake ƙaruwa? Shine in ana jin ayoyin Allah. Yanzu da muke zaune a masallaci muna karatu, kafin mu tashi sai imanin mu ya ɗara yadda muka shigo. To da mun muta kuma mun shiga cikin harkokinmu kuma sai abin yayi kasa. Allah ya ce innamal mu'minuna idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Masu imani su ne in an ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatan su sai ka jin tsoro, suna makirkata. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in an karanta musu ayoyin alqur'ani, zadatuhum imana, sai su kara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga Allah Tabaraka wa ta'ala suke dogaro. Kuma saboda imani yana karuwa, shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi. Kaga masu imani ku yi imani, ma'ana ku ƙara yin imani, ma'ana ku doge a bisa kan imani. Kenan da haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Kuma al-ayat mun yi bayani ayoyi kala biyu ne, akwai al-ayatul shar'iyya, akwai al-ayatul kauniyya. Haka ce al-ayatul kauniyya halittun Allah, sammai, kasai, an gane ko, manya manyan abubuwa da muke gani na ayoyi, raƙumma da Allah ya halitta, yaro ƙarami sai ya ja raƙumi da akala sai ya bi shi, amma maciji ɗaya sai ya zo kuma sai ya watsa taron mutane. Kaga wannan duka akwai abubuwa ne wanda yake da za mu ɗauka na izina a cikin ayoyin Allah ta'ala. Shi Allah yake cewa afala yanzuru ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sudihat. Al-ayatu shar'iyya kuma shine al-qur'ani, ma'ana mutum yayi imani da shi ya ba da gaskiya. Allah ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka ba da gaskiya da ayoyinmu, ma'ana suka zo maka, wancan bayan Allah ne masu bautar Allah, to ba koransu za ka yi ba, kada ka wulaƙanta su, ma'ana karrama su za ka yi. Ga irin karamcin kuma wani irin karamci ne? Faƙul salamun alaikum, sai ka ce aminci Allah ya tabbata gare su. A nan mun yi bayani cewa malaman tafsiri sun yi maganganu guda uku ko in ba manta ba jiya. Akwai wanda suka ce salamun alaikum shine ka yi musu sallama. Masu wannan ra'ayi na daga cikin su Imamul Qurtubi, an gane ko? Akwai kuma wanda suka ce salamun alaikum ka maida musu sallama. Daga cikin masu wannan ra'ayi akwai wa Abdullahi ibn Kasir wanda yake mai tafsiri. Akwai kuma wanda suka ce salamun alaikum nan kawai akwai abin da aka shafe shine aljar wal majrur, kenan salamun alaikum min rabbikum, Ma'ana Ubangiji tabaraka ta'ala yana gaishe su. To da haka ne kowanne magana ce daga cikin maganganu wanda suke na malamai. Fa qul salamun alaikum. To anan kuma sai muka ce gashi sai aka kawo salamun alaikum a matsayin na kira, wanda mun sani cewa shine aka kawo a madadin assalamu alaikum, tare da cewa lafazin assalamu alaikum da alif wal lam, idan mutum yana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkanin littattafan sunna a babu salami, to zai ga da alif da lam ne yazo, ba haka yazo na kira ba. Kenan da haka amma na kiran ma abu ne wanda yake ja'izi, an gane ko? Kenan da haka kamar yadda Ibnu Malik a cikin Alfiya yake cewa wala yajuzu limtida bin nakira ma lam tufid ka inda Zaidin namira, an gane ko? Wa hal fatan fikum fama khillun lana wa rajulun min al-kirami indana wa raghbatun fil khairi khairun wa amalu birrin yazinu wal yuqas ma lam yuqal. Sai yake cewa bai halitta ba a fara da na kira ya zamanto a matsayin mubtada, amma in bai bada fa'ida ba, amma ya bada fa'ida ya halitta. To salamun alaikum muka ce yana da ma'ana ta bi, yana da ma'anar addu'a, kamar yadda shi ma sai ya kawo kenan ka inda Zaidin namira, kaga nan sai ya kawo ne saboda an yi idafa. Sannan sai ya kawo kuma wajen wahal fatan fikum, kaga fatan mubtada ne saboda istifhami ya gabace shi, sai yasa ya halitta. Sai ya kawo kuma fama khillun lana, khillun mubtada ne saboda ma lafiya ce ta gabace shi. Sannan wa rajulun min al-kirami inda na, shi ma saboda jaru wal majrur ya gabace shi, kenan muta'alliq ne da shi, da haka sai zamanto jaizi ne. Kenan da haka dai fa qul salamun alaikum, anan ne muka ci zaka gane bata wanda yake na yan Kalakatu ko kuma wanda suka tafi akan cewa, an gane ko, ma'ana wajen salamun alaikum suka ce da haka duk wanda ya ce assalamu alaikum to wai ya kirkiro abin da babu shi a cikin Alqur'ani. Dan Qur'ani ko ina salamun alaikum ne, fa qul salamun alaikum, haka Allah ya ce salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Anan sai mu ce sun jahilci Alqur'ani kuma sun jahilci lugar Larabci. Dan salamun alaikum ai at-tanwir iwadun anil ma'rifa, an gane ko? In ka ce salamun da tanwini to ɗaya ke da ka ce ni assalamu amma hanga ta lugar Larabci, an gane ko? Saboda shi yasa sai a ce at-tanwinu in aka kawo ma'ana in wajen irabi ne, lokacin da ake irabi, to sai a ce don haka wannan iwadun anit tanwini. Kaga ai ko da an tashi sai a ce salamani, al-alif wan nun, sai a ce wan nun iwadun anit tanwini alladhi fil ismi al-mufrad, an gane ko? Wannan sha'ani ne na malaman nahwu. Kenan da haka fa kul salamun alaikum, ka ce amincin Allah ya tabbata gare ku. Da haka nan muka ce kuma a Qur'anin ma Allah ya yi amfani da assalamu. Gashi nan a kissa ta Yahaya da Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin Zakariya, sai yake cewa a lokacin da ya roki Allah tabaraka wa ta'ala aihuwa, sai ya bashi aihuwa, sai yake cewa ya Zakariya inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Wanda ƙarshe ne ya tambayi Allah tabaraka wa ta'ala, qala rabbi anna yakunu li gulamu wa qad, an gane ko, qala rabbi anna yakunu li gulamu wa kanat imraati akiran wa qad balagtu min al-kibari itiya, tunda cikin suratu Maryam ne ko ba cikin suratu Ali Imran ba. Sai ce qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a qala rabbi ij'al li aya qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab fa awha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya ya Yahya khudh al-kitaba biquwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hanana min ladunna wa zakatan wa kana taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wa salamun alayhi. Ba ita bace wanda suke nema. To sai mu je gaba kaɗan da Allah yana bada labarin kuma ita Maryam, sai ya ce wazkur fil kitabi Maryama idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya. Can gaba saboda ayoyin suna da tsawon ƙwarai, an gane ko? Ban tabazat, an gane ko? Wazkur fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya qalat anna yakunu li ghulam ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط وتساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله Atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Sai Allah ya ce ni wassalamu alayya. Kaga lafazin me? Assalamu alaikum. Gashi nan wassalamu alayya. A qur'anance ya zo na kira, kuma a qur'anance ya zo ma'rifa. Kiran jahilta alqur'ani. Da haka dai Allah ya ce fa kul salamun alaikum, ka ce da su amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kenan da haka shi yasa ma shi Ibnu Aqil da ya zo yana sharhin Alfiya ta Ibnu Malik, sai ya ce ai guraren da ya halitta a kawo mubtada na kira sun kai 30 da wani abu, shi sai ya kawo 20 da doriya, sai ya bar sauran bai kawo su ba. Da haka dai wannan aya kenan ta sauka ne kan dai waɗannan mutanen da muka buɗe magana da su, wanda suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana ayar ta sauka ne dan ta yi bayani ga manzon Allah akan waɗannan mutane, kada ya kore su, in ma ya gamu da su ya fara girmama su da yin sallama. Har manzon Allah yake cewa alhamdulillah alladhi ja'ala fi ummati man amarani an abda'uhum bisalam. Ma'ana godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sa a cikin al'ummata akwai mutanen da aka umarce ni in na gamu da su in fara yi musu sallama. Da haka in manzo Allah ya gamu da su sai ya musu sallama ikraman lahum wa tadyiban li qulubihim, dan girmama su da kuma dadadar da zukatansu. Da haka a nan kenan, da haka ne ma shi Ibnu Kasir da ya kawo akan ra'ayin cewa ya maida musu sallama, sai ya ce kuma wa bashirhum bi rahmatillahi wasi'a shamilatan lahum, kace musu rahmar Allah mai yalwa ce kuma gamammiya ce a gare su. Kenan da haka a nan kaga sai ya zamanto ma'ana dan haka ne ma Allah ta'ala sai ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma. An gane ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta rahama. Kenan kaga dai wajen wanda suka ce yayi sallama da wanda suka ce a mai da sallama, dukkanin dai a Qur'ani Allah ya ce wai za ku yi bi tahiyyatin fahayyu bi asana min hawa rudduwa. Kaga wanda zai sallama zai ce assalamu alaikum, kuma in mutum yayi sallama, ma'ana fara sallama bai zama wajibi ba, an gane ko? Sunna ne. Amma kaga mai da sallama shine ma abin da yake ne wajibi. Shi yasa Allah sai ce fa hayyu fi'lu amrin, ma'ana ku gaida su, ku maida musu sallama bi ahsana minha, da abin da yake mafi kyau a wurin. Amma mutum ya ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka ce wa alaikum. Amma wani sahabi ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yana da reclamation. Me reclamation kin shi? Saboda wani ya zo ya ce assalamu alaikum, sai annabi ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai annabi ce kana da lada 10, sai zauna. Wani ma sahabi sai ya zo sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai annabi ce mashi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, laka 20, kana da lada 20. Wani kuma da ya zo sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai manzo Allah ya ce mashi wa alaikum, sai ce ya ma'aikin, sai ce laka salasun, kana da lada 30. Ya ce ya ma'aikin Allah, na ji na bi su yawan lada, to amma kuma ai sun fi ni samun gara basa kalmomi daga bakin ka mai albarka. Dan su wannan ka kara ne wa alaikum assalam wa rahmatullah, wannan ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh, ni kuma ka ce wa alaikum, saboda kai baka bar mun wani abin da zan kara ba, dan babu wani abin da za ka kara, sai na ce to duk abin da ka ambata kai ma hakan ya tabbata gare ka. Kenan da haka shine sallama wadda take cikakkiya. Kenan da haka dai a nan kataba rabbukum ala nafsihi rahma. A jiya mun yi tambayi kan cewa akwai gaisuwa da ɗaliban ilimi, musamman in jami'a, suke amfani da tana hayyaka Allah, wanda ba shi ba ne abin da ya fi dacewa, sai dai in za a mata kaidi ko kuma a kudurce a zuciya ana son imani. Wanda muka kawo hadisai da dama da suke nuna cewa ma'ana rayuwa ba ita kadai bace ba, kamar hadisin Anas, ita rayuwa sai dai in ta zama alkhairi ne. Da haka ne ma manzo Allah ya ce kada mutum ya yi burin mutuwa in ya zama ba makawa, sai dai ce Allahumma ahini ma kanat alhayatu khairan li, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala tawaffani ma kanat alwafatu khairan li. Ma'ana Allah ka rayar da ni in dai rayuwa ce alkhairi, ko kuma ka karɓi rayuwata in dai har karɓar rayuwa to shine alkhairi. Kamar hadisin da yake nuna khairun nasi man tala umruhu wa suna amaluhu, da aka tambaye manzon Allah sai ce wanda yafi kowa shine wanda aikin rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikin sa yayi kyau. Kenan ba rayuwa kadai ba, sai tana haɗe da imani. Kawai dai saraki ne suke buƙata a kan ba su sai ce ranka ya daɗe, an gane ko? A daɗe ana yi, an gane ko? Shi abin da yake so shi ne ya daɗe a duniya yana bisa kan mulki. To da haka mene mun daɗe ya sai ya daɗe. Mu dai abin da muke buƙata, in Allah zai kaddara mana dadewa da imani to muna maraba da ita, amma dadewa babu imani to ba ta da wani amfani. Yana da haka dai a nan jazakallahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wajen kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Kenan da haka abin da yasa rayuwa ita kadai bata zama komi ba yakfi. Kenan rayuwa ita kadai bata zama komi ba saboda ya kasance ai daga cikin bayin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kafin duniya ta kare akwai mutanen da sai sun kasance za su wuce da kabarin mutum, yana cikin kabarin sai ina ma ni ne a wajen.
To kaga shine an mutanen da yake cewa ai kafa bika da an andara al-maut shafiyan wa hasbul manaya an yakunna abaniya. Kaga kuma ai ciwo yayi ciwo, ya zama mutuwa ana ganin ita ce waraka, kai lalle ya ishi mutuwa ta zama mutuwa ita ce abin gori. Sannan dai da haka dai anan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wajabta wa kansa rahama, dan ba wanda ya sai wajabta masa, shine ya ga dama yake rahama ga bayi. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, an gane ko? Anan kuma tafaddulan minhu isanan, dan farala ce da kyautatawa ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Annahu man amila minkum su'an bi jahala, mun ce anan muna da kira'o'i guda biyu, an gane ko? Muna da kira'o'i guda biyu kenan. Da haka kira'o'i guda biyu in ka jumulce zai zama kira'o'i guda biyu. Ashe ina ji na ce mana kira'o'i guda uku, dan akwai kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'an bi jahala thumma taba min ba'di wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. An gane ko? Da haka wannan sai ya zamanto Ibnu Amir ash-Shami da Imamu Nafi da Imamu Asim da Imamu Yaqub duk gaba ɗaya sai suka karanta na farkon da annahu, an gane ko? To amma kuma da Ibnu Amir ash-Shami da Imamu Asim al-Kufi da kuma Imamu Yaqub, su kuma sai suka karanta, an gane ko, duk gaba ɗaya guda biyun a matsayin kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum. Amma da ya zama annakin nan an ce masdariya kuma badal ne wanda ke na ar-rahma kenan. Da haka anan to amma Imamu Nafi da Imamu Abu Ja'far, an gane ko, su sai suka karanta na farkon, an gane ko, sai suka karanta na farko da fataha, na biyu kuma sai suka karanta da kasra. Kenan kaga qurra'u ala in ka ɗauka kana iya jumulcewa kusan kira'o'i guda uku ne kamar da muka ambata. Yana abin da muka ambata kin nan jiya a cikin bayani shine abin da zai fita wakili kira'o'i guda uku. Akwai kira'a ta annahu man amila fa annahu ghafurur rahim. Suwa suka karanta da haka? Shine Ibnu Amir da Imam Yaqub da Imam Asim. Cikin 10 mun ambata nawa? Uku kenan ko? Ibnu Amir Shami da Imam Yaqub da Imam Asim sun karanta annahu, an gane ko? Sannan kuma sun karanta fa annahu ghafurur rahim. To sai aka samu kuma ma'ana daga cikin kuma qurra'un akwai waɗanda Imamu Nafi da Imamu Abu Ja'far sai suka karanta annahu man amila minkum, amma can ƙarshe annahu man amila minkum su'an bi jahalatin summa taba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Kenan kaga na farko da fataha, na biyu da kasra. Sauran qurra'un guda biyar da mu ambata ba su ne jumhurul qurra, su kuma sai suka karanta kataba rabbukum ala nafsihi rahma, magana ta kare, innahu man amila minkum su'an bi jahala istinafiyati summa taba min ba'di wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Kenan aka kirawo ne wanda suke guda uku. Da haka wajen taujihi na ma'ana babban abin da zai tabbata shine kenan anan sai suka ce wanda suka karanta da anna, kenan annakin shine badal ne wanda yake na rama, ai kataba rabbukum ala nafsihi annahu man amila minkum. Kenan Allah dai ya wajabta rahamarsa game da bayi. In kuma mun ɗauka cewa inna ne, kenan dama inna tana da sadara, kenan da haka sai zama jumla ce da take istinafiya. To da haka dai anan a wannan su ne kirawoyi wanda suka tabbata dangane da wannan aya, annahu man amila minkum su'an bi jahala. Wajen man amila minkum su'an bi jahala, malaman tafsiri sun yi maganganu guda biyu. Wasu suka ce jahala anan abin da ake nihi jahilci, an gane ko? Shine ai duk wanda zai aikata aiki ya jahilci sakamakon ne, shi yasa zai yarda ya aikata. Amma anan da dama daga cikin malamai sai suka ce anan, musamman Abdullahi dan Abbas ibn al-Umma, sai ce annahu man amila minkum su'an bi jahala, anan abin da ake nufi wauta, an gane ko? Kenan shine rishin haƙuri, saboda duk wanda kaga ya saba ma Allah haƙuri ne bai da shi, ya san Allah ya hana amma ran shi na so, a ƙarshe sai ya take, sai kasa hana zuciyarsa, sai ya aikata wannan abu. Kenan da haka kuma a jiya mun yi bayanin aiki nan sai aka yi aiki mummuna. Kenan nan aka kawo bayanin man amila minkum su'an bi jahala, to ko da ba a kawo ba aiki kyakkyawa, kenan shi kuma shine abin so. Dan in ka bar mummuna me ake so ka yi? Sai ka yi kyakkyawa. Kenan aiki mummuna shine kuma ya zama kamar wajibi da Allah ya ce ka yi ka ƙi, ko kuma misali in ya kasance kamar yadda muka kawo aya wa qala rasulu wa qala rasulu, an gane ko, ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Kaga aiki nan abu ne na wajibi da ya kamata su yi aiki da alqur'ani, amma kuma sai su yi ba. To sai kuma ya zamanto ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya ce kar kai kuma ka aikata, ko kuma ka zo ka yi aikin Allah amma kuma ba dan Allah ba, an gane ko?
Ka zo ka yi aikin da aya ta ce ayi, hadisi ya ce ayi, amma kuma sai ka yi shi ba tare da ikhlasi ba. Wannan shine aiki mummuna. Jiya mun yi dogon bayani akan haka. Sai kuma aiki nagari, wanda shi ma yana da ka'idodi guda uku. Shine duk aiki kafin ya zama karɓaɓɓe wajen Allah, na farko sai ya kasance musulmi ne yayi. Dan Allah ya ce kafiri duk abin da ya bayar da lada, sai dai ya samu sakamakon shi a nan gidan duniya. Da haka duk taimakon nan da suke ba da, ya san Allah zai musu tagomashin lafiya, an gane ko? Allah zai musu tagomashin samun arziki, Allah zai biya musu bukatocinsu na duniya, saboda ka'idar ba da lada sai an yi imani. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Amma kuma sannan kuma kai musulmin kuma kafin aikin ya zama karɓaɓɓe bayan kana musulmi, sai ka yi dan Allah. Saboda Allah ya ce qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata zalika dinul qayyima. In ka yi dan Allah kuma ba gaba gadi ba, kawai ka bi kai kai, a'a, sai ka dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kenan da haka dai a nan Allah ya ce annahu man amila minkum su'an bi jahala summa taba min ba'di. Ma'ana kaga gaban ayar ma babban abin da yake ƙara bayyana mana shine bi jahala, mutum ya ta hanyar wauta. Ka san abin nan ba kyau, kuma ka san abin da zai jayo maka, kuma ka zo ka aikata. Kenan da haka a nan kaga sai aka nuna mana cewa summa taba min ba'di, sannan kuma sai ya tuba bayan yayi wannan aiki. Kaga a nan sai ya zamanto wannan mas'ala ita ce mu taba ba a jiya kwata-kwata, dangane da cewa tuba Allah Tabaraka wa ta'ala yana gayyata bayan shi zuwa ga tuba. Kenan dan haka duk abin da mutum ya aikata, in dai ya tuba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe masa. Mun ce tuba yana da sharuɗa, har muka kawo shurutun tawbati da aka kawo, wanda da ya ce shurut jam'i ne na al-shartu, amma in ka ce al-sharatu da fataha, to yanzu ba sharadi ba kake nufi, yanzu kana nufin alama. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faqad ja'a ashratuha. Kenan kaga alamomi na tashin alkiyama. Da haka in ka ce ashartu sharadi, asharatu alama kenan ko? Kenan da haka sai a kula da wannan, musamman ɗaliban ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man amila minkum su'an bi jahala summa taba min ba'di. Kenan sannan ya tuba bayan yayi wannan aikin. Kaga a nan da aka ce man amila minkum su'an bi jahalatin, kaga sai aka kawo, an gane ko, tab aka kawo a cikin siyakin, sai aka kawo nakira fi siyaqi sharti, saboda manikin nan in ta zama to shartiya ce, to shi kuma an nakira fi siyaqi sharti tufidul umum. Kenan duk irin laifin da mutum ya yi tuba, Allah zai yafe masa. Kenan kaga a nan kada a ruɗu mutum da cewa zai iya yin wani abu da Allah tabaraka ta'ala zai karɓi shi. Kawai dai abin da ake buƙata mutum ya bi wa'annan ƙa'idodi da muka ambata, shine in tsakanin bawa da Allah ne, wannan sharuɗa da mai Akhdari ya kawo sun isa. Annadamu ala ma fata wa niyatu Allah ya buɗe ila zambi fi ma baqi alayhi min umri wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha. An gane ko? In kana mutalabbisan biha ko? Sannan kuma sai ƙara nasiha shi ne Akhdari, sai ce amma wala yana law ayu akhirat tawbata, kar fa ka ce kuma sai na kirma, sai na kai shekara 40. An gane ko? Wala ya kula hatta yahdini Allah, kar ya ce a mun Allah ya ga dama ai za mu bari. Wannan alama ce ta halaka. An gane ko? A in Allah ya ga dama ne, hau bai ni ka hado mana, in Allah ya ga dama ka kare ko baka kare ba. Tare mota ce lam in ta zo ka ce in Allah ya ga dama zan ji ciwo, in Allah ya ga dama zan ji ciwo. Kaga duk mutum ba zai wannan ba ko? Kiran da haka ya ce wannan wala ya kula ta yahdini Allah fa innahu min alamati shikai, alama ce ta dan wuta, wal khizlan da tabewa, wa tamsil basirati da shafi basira. Allah ya kare mu. Kenan dai da haka a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce annahu man amila minkum su'an bi jahalatin summa taba min ba'di, sannan ya tuba. Kenan shi at-taubatu shine arju ila Allah Tabaraka wa ta'ala, mutum ya dawo zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma malamai suka ce ba wa'annan ba ne kadai sharadin tuba ko, in ya kasance tsakanin bawa da bawa ne akwai raddul mazalim, shine wanda ka cuta dole sai ka maido. Dan a nan kai wani ya ɗauka cewa tun daga hadisi malaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke nuna cewa dukkanin mutumin da ya je aikin hajji falam yarfus walam yafsuk raja'a ka yawmi waladatu ummuhu, zai dawo kuma ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. An gane ko? Ba wai zai dawo jariri banda aka haifa. Da ai kowa misali in yana sai koma jariri sai koma maka ko? Da ka je maka kai aikin hajji ka dawo ka zama me? Ka zama jariri. Shikenan kuma ka rayu shekara 60 shekara 70 ko sai ka sake zuwa maka. A ka yawmi waladatu ummuhu, ladda mutum mahaifiyar shi ta haife shi bai da laifi a wajen Allah. To da haka zai dawo haka nan wankakke bai da laifi. To amma a nan sai malamai suka ce wanda ya je aikin hajji da kuɗin haram, aikin hajjin shi bai yi ba. An gane ko? Saboda inna Allah ta'ala tayyiban la yaqbalu illa tayyiban. Wanda ya ci kuɗin ƙasa, ya cuci jama'a, ya cuci wane da wane da wane, ya handame dukiya ya je aikin hajji, to wannan shi ba zai dawo maka yawan wala da tu ummuhu, saboda dole akwai raddul mazalim, sai ya maida mutane kayan su.
Na da haka anan ayi hattara kan mutum ya ɗauka ai duk cutar da ya je aikin haji ai rasha aka yi mu da tuban mu, ai hattara a kula sosai. To sannan anan kaga Allah tabaraka wa ta'ala yayi bayani akan tuba. Tuba da aka tashi aka ce kowa ya tuba daga cikin bayan Allah, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kenan ba amma ce ba masu laifi kadai, ko manzo Allah ya ce ya ayyuhan nasu tubu ilallahi wastaghfiru fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, dan ina tuba sau 100 ayi ne. To da haka dai anan Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana tuba, innama tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. To shine anan sai malamai suka ce banda raddul mazalim, to kuma ya zama ya tuba kafin gargara, kafin mutuwa, ba tuban wayo ba, sai ka ga mutuwa kiri da muzu sai mutum ya ce ya tuba, irin tuban Fir'auna ko. To wannan shi ba a karba. Walaysa at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wal ladina yamutuna hum kuffar ulaika atanna lahum adhaban alima. Anan kuma malamai suka ce sannan ai irin wannan tuban ne Fir'auna ya so yayi, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu, yanzu kuma da kai abin da kaga dama na sako, wa kunta minal mufsidina, kuma ka kasance daga cikin mabannata, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kaseeran minan nasi an ayatina laghafilun. Bari ma bayan mun halakar da kai sai mu tsame gawarka da gangan jikinka, mu kai ka a ajiye ka a can a tulloka dan mutane su ɗauka za a daga gidan tarihi, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama aya ga wanda za su biyo baya. Dan in ba haka wanta za su kai Fir'auna bai mutu ba, kila da ya buye ne, tana ya bayan wasu shekaru zai bayyana. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saka tullo gawar shi waje, har yanzu a gidan tarihi tana nan, wanda ne Masar zai ganta. Wa inna kaseeran minan nasi an ayatina la, saboda diyawa in ba sun gani zahiri ba to ba su cika yin imani ba, su cika gaskatawa ba. Kenan dai da haka anan annahu man amila minkum su'an bi jahala thumma taba min ba'dihi wa aslaha. To wajen thumma taba min ba'dihi haylo wanda suka ce mu koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama tuban ai tunda ai inna Allah yaqbalu tawbatal abdi malam yughargir, shine daidai da wayannan ayoyi. To kuma tuban ya zama an yi shi kafin rana ta hudo daga mafaɗarta. Za akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta ta ko a cikin karatun mun Riyadus Salihin, cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce man taba taba Allahu alaihi, ko man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Kenan in zaka tuba kai sai a ce taba ila Allah, ya ta'adda bi ila, an gane ko? In kuma Allah zai karɓi tuban bawa sai a ce taba Allahu alaihi. Kenan da haka dai anan muka ce kuma da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce duk aiki da aka ce kar mu yi, to in ka bi a hankali sai ka ga kila zai cutar da gangan jikinmu ne, ko kila zai cutar da hankalinmu ne, ko kila zai taba mutuncinmu ne, ko kila zai sa mu almubazzaranci ne wanda yake na dukiya, ko ka gane ko ba gane ba. Allah ya haramta mana giya saboda ciki akwai ɓannata kuɗi, kuma za ta rasa hankalinka, ka zo kana fitsari akan titi kana zage-zage. Allah ya hana caca saboda akwai almubazzaranci a ciki. Sannan Allah ya hana shan taba saboda za ta cutar da gangan jikin ɗan adam. Allah tabaraka wa ta'ala ya hana zina saboda za ta lalata ta daidaita mutuncin mutum, da yana da kima yana da daraja a cikin al'umma ana ganin shi, amma saboda ya ma wancan ciki daga nan sai zama shi ba kowa bane a cikin mutane. In yana wa'azi sai a daina sauraron wa'azin shi, in ya kasance wani shugaba ne sai mutane su rena shi, sai zama ba kowa ba. To da haka duk abin da kaga Allah ya hana yana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan abubuwa, sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Kenan alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce summa taba min ba'dihi wa aslaha, sai kuma ya gyara. To wajen wannan wa aslaha sai ya gyara, to shine anan malamai suka ce kaga fa bayan an bar aikin to kuma sai an gyara, gyaran kuma gaba ya zama to mai kyau ce. To ya za ka yi ka zama ka gyara? Kaga akwai as-salih akwai al-muslih. As-salih cikin al'umma baya da matsala, amma al-muslih shi yake da matsala. Saboda su mutane dan kai ta ibadar ka baka ce su zo a bi Allah tare ba, wallahi ba su damu ba. Amma in ka ce zaka musu wa'azin saye na marece, kai wannan malama wai ba sa gajiya ne, an gane ko? Saboda wa'azi da saye, wa'azi da marece, shi ba shi ne ke zuwa sauraron karatu, amma gani ke yanka ta ce ka gaji kai ma ka fasa, an gane ko? Sai ku ƙyale sahaba, ai in ne maraɗi ce mun gani, an gane ko? Eh, in mutum ya fara ma ai zai daina. To dan haka wanda yake yi dan Allah baya fasawa. Kenan da haka ne wa aslaha kenan al-muslim. Manzon Allah sai da shekara 40 yana tare da kafirai suna ce mai as-sadiqul aminu, amma sai da ya fara yin wa'azi ya ce ku zo mu bi Allah, to a lokacin da suka ce an zo da matsala. To da haka nan abinda kuma zai taimaka maka ka bar abin da kake yi ka gyara shine mutanen da kuke lalata tare da su sai ka kaurace musu. Saboda yanzu misali mutum da yake shan giya sai ya tuba daga shan giya, to da ya tuba daga shan giya kuma sai da yake zauna a ƙofar bar, a ƙofar gidan giya, kamshin ta na tashi, me kake tsammani? Wata rana sai ya ce an ya dai ba sai mun dan tada tuban nan ba, ko kuma yana zama da abokin shi mai dan ba na haba kaɗan dai dan dai damuwar nan ta wuce, kuma in ya so dai sai mu ƙara tuba, an gane ko?
To shi sa sai ka bar mutane. Zaka ɗauki wannan kan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bawan Allah da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, ya tambayi mafi sanin mutane a doron ƙasa a lokacin, sai aka nuna masa mafi ibadar mutane. To akwai bambanci tsakanin mai ibada da malami. Zaka samu wani malami ma ba ya zuwa sallar jami'i, an gane ko? Amma zaka samu ko wani jahili ne, ba karatu yayi ba, amma kuma yana da ƙwarewa ko kuma yana da dagewa wajen halartar sallar jami'i. To da haka wani mutum ce, kai, rai 100 ba ɗaya ce, ina, ai Allah ba zai gafarta maka ba. Shi ko to tunda da ya ba gafara, shi wannan dan me zai sha? Ko sai ya ci gara 100 da shi. Da ya ci gara 100 da shi kuma daga baya da ya yi nadama, sai aka nuna mashi malami, sai malami ya ce to yanzu abin da ke da kwai, lalle ba mai shiga tsakanin bawa da Allah, tunda Allah ta yi qul ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba, duka kenan, tunda alti aljinsiyya jami'an baki ɗaya ta'kidi ne, innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai ce to tunda haka ne, amma ka bar wannan garin naku ka koma ƙasa kaza, an gane ko? To ya ce da haka a can ne ke da kai mutane na kirki wanda za ka ɗauka su gabata ma Allah. Kaga ya kama hanya yana tafiya, bai kai inda zai je ba, shikenan sai ajali ya halinsa. A mala'ikan azaba suka taho suna ganin ai nasu ne, ya kashe rai 100, ya za a bar shi ya sha? Mala'ikun rahama su kuma sun san taba ila Allah, an gane ko? Kuma man taba taba Allah alaihi, Allah ya karɓi tubansa. Su suka ɗauko, sai ƙarshe dai aka yi auna, aka yi kiyasi, Allah ya turo musu wani mala'ika da siffar ɗan adam saboda darajar bil adama. A ƙarshe musu alƙalanci ce a auna inda ya fi kusa da can ne. Da aka auna kuma daidai ne a shi daidai lokacin. To shine a wata riwaya sai aka ce sai Allah ya umarci wannan ƙasar ta mutanen kirki ta matso, ƙasar wannan ta mutanen banza ita kuma ta ja baya. Da aka auna sai ya fi kusanci da zuwa ƙasar mutanen kirki da ɗani ɗaya. Shi kenan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubansa. Mu da haka dole in kana son ka bar lalata sai ka bar wa'annan mutanen ko rabu da su a lokacin da sai abin yayi kyau. Kenan da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce summa taba min ba'dihi wa aslaha, sannan ya gyara, fa annahu ghafurur rahim ko fa innahu ghafurur rahim, kamar yadda bayani ya gabata. To lalle Allah tabaraka wa ta'ala mai gafara ne. Kaga in ka ce fa annahu ghafurur rahim, ai fa inna Allah yaghfiru la, ai Allah mai gafara ne, Allah zai gafarta masa, sai zama alce masdariya kenan, fal maghfiratu lahu, Allah tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa. Kaga shi yasa a nan mala ya ce wa huwa wa'adun bil maghfira, kaga alƙawli ne na gafara, an gane ko, war rahma, da kuma rahmar Allah, liman taba wa aslaha, ga wanda ya tuba ya bi Allah tabaraka wa ta'ala, to Allah tabaraka wa ta'ala ya alƙawli zai yi masa rahama. To kaga a nan babban abin da zaka lura da shi, rahmar Allah tabaraka wa ta'ala abin da yake da faɗi ƙwarai da gaske. A jiya yana cikin abin da muka ambata hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda, da duk malamai suke kawo shi ƙarƙashin wannan aya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma qada Allahu al-khalqa kataba fi kitabin fa huwa indahu. Lokacin da Allah ya halicci halitta sai ya rubuta a cikin wani littafi, littafin yana wajen shi, fawqa al-arshi, sama al-arshin sa, inna rahmati ghalabat ghadabi, lalle rahmata ta rinjaye fushina. A wata riwaya inna rahmati taghlibu ghadabi, a wata riwaya inna rahmati sabaqat ghadabi. An gane ko? Wanda wannan riwaya ce wanda take ingantacciya, duk da cewa akwai riwaya daga Abdullahi dan Abbas wanda Imam Ahmad ya kawo ta a cikin musnadinsa, wanda ta riwaya ce da'ifiya, da ya ce idza faraga Allahu min al-qada'i bayna al-khalqi akhraja kitaban min tahti al-arshi. Allah da ya kammala halitta ya wato wani littafi ƙarƙashin al-arshi, ka sai yake cewa inna rahmati sabaqat ghadabi wa ana arhamur rahimina, rahmata ta riga yafi shina, ni ne mai rahama mai jin kai. Fa yaqbidu qabdatan aw qabdatayn, da haka Allah tabaraka wa ta'ala sai ya jimki, an gane ko, damka guda biyu. Fa yukhriju minan nari khalqan lam ya'malu khairan qatu. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya fitar da wasu mutane wanda ba su taɓa yin aikin alkhairi ba da dai, maktubun baina ayyuhum mutaqawallahi, a rubuta tsakanin idanuwansu wannan yantattun bayan Allah ne a doron kasa. To da haka ita wannan riwaya bata inganta ba kenan, amma wacce riwaya ta farko riwaya ce wadda take ingantacciya. To amma akwai kuma wata riwaya da aka samo daga Salman, wanda kuma hadisi ne ɗaukaki zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da cikin sahihai ne. Allah tabaraka wa ta'ala inna Allah anna Allah khalaqa as-samawati wal ard, Allah ya halicci samai bakwai da kasai bakwai, wa khalaqa mi'ata rahma, ya halicci rahama 100, wa ja'ala mi'ata rahma, ya sanya rahama 100 ce, qabla an yakhluqa al-khalqa, kafin ya halicci halitta. Summa khalaqa al-khalqa, sannan sai ya halicci halitta, fa wada'a bainahum rahmatan wahida, sai Allah ya sa rahama guda ɗaya a duniya, duk da ita ce gaba ɗaya kowa yake rahamtar juna. Wa amsaka indahu 99 rahama, sai Allah ya riƙe rahama 100 ba ɗaya a wajen shi. Kala sai maza Allah ya ce fa biha yatarahamuna wa biha yata'atafuna wa biha yatabazaluna wa biha yatazawaruna wa biha tahinnu an-naqa wa biha tabuqu al-baqara wa biha tasfu ash-sha wa biha tatataba'u at-tayr wa biha tatataba'u al-hitan fil bahri. Fa idza kana yawm al-qiyamah jama'a Allahu tilka ar-rahmata ila ma indahu wa rahmatuhu afdalu wa awsau.
Kenan da haka Allah tabaraka ta'ala wannan rahama guda ɗaya da ya sa, da ita ce mutane suke jin kan juna, da ita ce dabbobi suke jin kan juna, da ita ce aljanu suke jin kan juna, da ita ce kuma tsuntsaye suke jin kan juna. Amma in gobe ranar tashin alkiyama ta zo, to Allah zai haɗa wannan rahamar guda ɗaya da ya baiwa mutanen duniya da 99 da suke wajen su, da su ne mafi yalwa, mafiya yawa. To Allah tabaraka wa ta'ala kuma sai ya rahama ga bayansa wanda suke yin aljanna. Allah ya sanya mu cikin aljanna. Da haka ana ya ce summa tabu min ba'di wa aslaha fa annahu ghafurur rahim, ko kuma fa innahu ghafurur rahim. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala mai gafara ne, mai jin kai. Kenan Allah yana gafara kuma yana jin kai. Sannan kuma sai zo a cikin wani hadisin daban, an gane ko, wanda yake daidai da wannan aya, hadisin Mu'adh bin Jabal, wanda tadri ma haqqullah alal ibad, ka san me haƙƙin Allah akan bayi? Yace an ya abduhu wa la yushriku bi shay'in, shine su bauta masa, kada su hada bautar shi da komai. Bayan ya ce Allahu rasulu alam, manzo Allah ya bashi wannan amsa. Sannan sai manzo Allah ya ce atadri ma haqqul ibadi ala Allah, shin ka san wani haƙƙi ne na bayi akan wajen Allah? Sai ce idza wan fa'alu zalika Allah yu'azibuhum, in bayi sun yaka kada Allah ya azabtar da su. Da haka hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, amma Imam Ahmad ya kawo shi ta hanyar Kumail ibn Ziyad daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda. To dan haka a nan sai ya zamanto tunda Allah mai rahama ne, ashe ya kamata duk mai neman rahama ya nema a ina? Ya nema a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa manzo Allah ya ce arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu rahama Allah yana jin kansu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku tausaya ba da kasa da ku, wanda yake sama Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kuma sai ya tausaya mu. To kaga a nan ya kamata ashe musamman cikin watan Ramadan, goman ƙarshe, ana tunkara idi, wasu ba su da kayan sallah, wasu kuma ba su da abincin da za su ci, sai a taimaka ma bayin Allah mawadata su fitar da dukiyoyinsu, musamman makusantanka. To ya kamata a ce ka kula da su a cikin irin wannan kwanuka masu albarka. Saboda an gabato wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu fursunonin yaki, an gane ko, sai ya zamanto a cikinsu akwai wata mace ta halibu sariha, tana dan gyara mamanta yadda za ta ba yaro ya sha, an gane ko, tuski idza wajadat, an gane ko, sabiyan, ma'ana tana shayarwa duk in ta ga yaro ƙarami, ma'ana kamar ɗanta take rububi take nema cikin yara ya kama nono don ta samu ɗanta. Da haka dai a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, kun gani yanzu wannan baiwa Allah da kuke gani tana ta ƙoƙari, kuna ganin cewa yanzu wannan matai a tarauna hazil mara tari hata wala da hazin nari, kuna ganin ta za a yi tallata ɗanta cikin wuta? Sahabbai suka ce ina, inda tana da iko wallahi ba za ta kona ɗanta ba, sai dai in tirsasa ta kai ba yadda za ta yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to walallahu arhamu bi ibadi min hadhihi waladiha, Allah shine mafi tausayi sama da wannan mata yadda uwa take tausayin ɗanta. Allah ya fi tausayin mu sama da yadda iyayen mu maza suke tausaya mana, saboda mahaifiyarka tana tausaya maka sama da yadda mahaifinka yake tausaya maka, an gane ko. Wannan na cikin rahama da Allah tabaraka ta'ala ya sa a cikin rai wanda yake na mahaifiya. To wani sai ya ce a nan kaga wani sai ya samu ƙalubale ko, ya ce mun ji Allah mai rahama ne, to ya kai kuma ake azabtar da bai, ya za a sa wasu wuta? Tunda Allah mai rahama ne, ya kamata mana da mumini da kafiri da dan iska da mutumin kirki ko an tashi shiga aljanna mana, tunda Allah mai rahama ne. Sai mu ce eh, saboda rahamar tasu ce zai sa, saboda a ciki dukkan su nashi ne, halittarsa ne. Sai ce wa'annan su yi aiki zai musu tagomashi, wa'annan kuma su ma su yi, sai wa'annan suka yi, da haka sai musu sakayya da aljanna. Sai wa'annan suka kiya sun lalace, to da haka ai dama na kirki ake buƙata, lalatacce kuma sai ya tafi wuta, an gane ko? A baka ga ba kai ma me yasa in ka je aka maka nika sai ka hudda dissa daban, sai ka hudda tsaba daban? Ai da sai ka hada da dissa da tsaba mana gaba ɗaya. Shi na kirki shi ake ɗauka, wanda ke ba na kirki ba shi kuma sai a zautar da shi. Kenan da haka arrahimu daga nan da aka ciro zumunta, suka ce shajnatun, an gane ko, min arrahman, wani abu ne wanda aka ciro shi daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kenan da haka dai a nan shi ma kaga ɗalibin ilimi mai bincike zaka ɗauki arrahma sai ya zama maka mawdu'i mai faɗi. Arrahmatu fil qur'an, ka ɗauko mawdu'i ne wanda yake na rahama. Gashi Allah da kanshi ya kira da sunan shi kanshi mai rahama. Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya kira kanshi arrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Kuma Allah ya ce wa rahmatuhu wasi'at kulli shay. Sannan wani ya tambaye ka su wane ne Allah zai ma rahama gobe ranar tashin kiyama, sai ka ce masu imani. A nan duniya ai tun a kawaidi an ce arrahmanu mai rahama ya ba mummuni ya ba kafiri, arrahimu majikan bayi a lahira, an gane ko, kenan ya ji kan mu'minai banda kafirai. Wa kana bil mu'minina rahima, Allah mai rahama ne game da masu imani. Qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulli shay, amma fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minuna. Kenan da haka dai Allah tabaraka wa ta'ala kuma yana daga cikin abin da ke bayyana mana rahamar ahili, yana cikin rahamar Allah da haka ya halitta mana dabbobi kan mu sha wahala. Kaga yanzu abubuwa da dama kafin ma zuwan motar nasara da dabba ne ake hawa doki ayi bulaguro. Allah ya ce kuma sai ka dora marakumi labtun kaya kai maka waje kaza, wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighi Illa bi shiqqil anfus inna rabbakum lara'ufur rahim. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan. To ne ce to mota ita kuma waye yi ta? Ai kaga mota da sare yi ta, ai mota kaza. Sai mu ce Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah zai halicci abin da ba ku sani ba. Abin da ba ku sani ba shine mota, abin da ba ku sani ba shine jirgin sama, abin da ba ku sani ba shine jirgin kasa. Kuma wai kaddara wanda suka yi motar su waye su? Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Duk abin da ka gani a duniya Allah yi. An gane ko? To da haka dai a nan kenan yana daga cikin kuma rahama sai yake sauka wanda da ruwan sama. Fanzur ila asari rahmatullahi kayfa yuhyil arda ba'da mawtiha inna dhalika la muhyil mauta wa ala kulli shay'in qadir. Kuma yana cikin rahama sai ne fa da sai ya sa kawai wata rana sama ta faɗo ko so ɗaya ne. Kaga ai Allah Tabaraka wa ta'ala shine inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsaka ma min ahadin min ba'dihi wa kana aliman ghafura wa in tatawa akwai wanda ya tare babu. To da haka Allah ya ce riƙe sama ne rahama ne. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri wa yumsiku as-samaa an taqa'a ala al ardi illa bi idnihi inna Allah bin nasi lara'ufur rahim. To Allah mai rahama ne, Allah Tabaraka wa ta'ala yayi mana rahamarsa. Ana nuna mana lokacin yayi. Summa taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Sannan ya tuba bayan haka ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya gyara, shi ya zamanto salihi, kuma in mai da'awa da yayi da'awa. Dan haka tuban mutumin kirki bayan mutum mai wa'azi ko da ya batar da wasu, to in ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Mutumin da ya zamanto ya yi harba kibiya ko ya harba bindiga, an gane ko, ko ya harba misali yaƙe-yaƙen nan da ake kawai wani kafiri yanzu daga Isra'il ya ansa shi ya harbo nukiliya za ta zo ta samu musulmi a Iran, an gane ko, kafin ta iso sai ga kai wannan aikin bai kamata ba, ya kamata musulunta. To kuma shi ba da ikon yayi ne ya tare ta. To da haka in ya tuba, man taba taba Allah alaihi, dan fattaqullaha mastata'tum. Mai shan giya sai giya ta kama shi ta kai makura, ba ya iya rayuwa sai da giya, in bai sha giya ba mutuwa zai yi. To ya za a yi? Shi kuma yana son ya tuba ya bar giya, kuma ga imani ya kama shi. Shi ne aka tambayi wani ɗaya daga cikin malamai, Ibnu Abidin, sai yake cewa to sai a je a ga likitoci menene gwargwadon abin da sai da shi zai iya rayuwa, an gane ko? Shikenan kuma sauran kuma sai a kwatse gobe alkiyama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala in ya ga dama sai ya sanya shi ƙarƙashin rahamarsa, ko kuma in ya ga dama kenan sai ya azabtar da shi da abin da ya bar subhanahu wa ta'ala. Da haka dai duk abin da mutum yake iya tuba Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa. Summa taba min ba'di wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne, Allah ya gafarta mana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, da ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu da kuma Allah ya tara mu a cikin lada. Wanda yake na kuskure da gare mu ne daga shaitan, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya shirye mai shiri bayan mai tabbatar da mu da su akan shari'a. Allah ya shirye shugabannin mu da masu ba su shawara da kimsa mana san adalci mu da su a cikin zukatan mu. Marasa lafiya mu gidan asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu da muke lafiya Allah ya kara mana matattun mu, Allah ya tada musu rama. Mu da muke sauran Allah mu cika da imani kyau da ƙarshen mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya kara kare mu daga kowace irin talallabiyar rayuwa ya dawo mana da sura duniya da alkiyama. Matasa, Allah ya ba ku karatu da ilimi mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, ya ƙara sa albarka cikin ilimin mu. Allah ya ƙara mana buɗi mu fahimci addini. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo kuma dukkanin wanda baya da mata Allah ya bashi mata, wanda baya da aikin yi Allah ya bashi aikin yi, wanda kuma yake da aikin yi Allah ya tsare masa ya ƙara masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Dukkanin wanda baya da jari Allah ya bashi jari, wanda kuma yake da jari Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa. Mai neman fita karatu waje Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi, wanda kuma yake can yake neman ilimin Allah sa idan Allah sa karatun da ɗaliban mu suke yi ya amfane mu, ya amfani musulunci baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa kan malamai, ya haɗa kan ɗaliban ilimi, ya haɗa kan shugabannin mu, ya haɗa kan ƴan kasuwan mu, ya haɗa kan jami'an tsaron mu, dukkanin mu gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Dukkanin abin da mu roƙa mana alkhairi Allah ya fi mu sani, Allah ya ba mu na shari'a Allah ya kare. Yadda muke haɗuwa muke karatun nan a goman ƙarshe, ya Allah, Allah ka datar da mu da daren Lailatul Qadari. Allah ka samu dace da daren Lailatul Qadari. Allah ka samu dace da daren Lailatul Qadari. Allah ka sa daga wannan Ramadana mu rabu da wahala. Allah ka sa daga wannan Ramadana mu rabu da talauci. Allah ka sa daga wannan Ramadana mai haya ya rabu da haya. Allah ka sa daga wannan Ramadana mai haya ya rabu. Allah rama ko haya kake.
Amin.
Allah sannan shi yana da ta shiga shi. To ya Allah ka sa duk mai haya ya rabu da haya ya Allah. Allah ka raba mu da haya. Allah ka ba mu wurin zama. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa dukkanin mai mata ɗaya Allah ka sa ya mata biyu.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa ya biyu. Mai biyu Allah ka sa ya uku. Mai uku Allah ka sa ya huɗu ya Allah. Wanda kuma ya cike Allah ka bashi ka riƙe da adalci. Wani ba Allah yana wani shi uku gare shi, Allah ya sa ya cike ita huɗu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa alheri.
Ya Allah, muna roƙonka, wanda bai samu aihuwa ba, Allah ka bashi aihuwa. Wanda bai samu aihuwa ba, ya Allah ka bashi aihuwa. Allah ka faranta masa ransa da ganin zuriyarsa, ya Allah. Wanda baya da yaya, ya Allah ka bashi yaya. Wanda yake da kuma, Allah ka ƙara masa. Ƴaƴan musulmi duka kuma Allah ka shirya mana su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko wannan sabon arziki a cikin garinmu da jihar mu da ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi ke da yaƙoƙi na musulunci duka da ake a ƙasashen musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zauna da mu lafiya, ya kare mu daga kowace irin fitina. Allah, ga bayan ka halarci a ɗakin ka. Allah, kai ne ka san zuciyar kowa. Ya Allah, ka san damuwoyin kowa. Allah, kama kowa maganin damuwarsa. Ya Allah, ka san bukatun kowa. Allah, ka biya ma kowa bukatarsa. Waɗanda suke cewa mu roƙa musu Allah wajen karatu, ya Allah, ka bi mu sanin bukatunsu da namu, ya Allah ka biya mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ka taimake mu. Wanda suke gidan aure, Allah ka zaunar da su lafiya. Wanda ba su shiga ba, Allah ka shigar da su ciki. Wanda suke ciki kuma, Allah ka buɗe musu daula, ya Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ka buɗe mana, ya Allah. Allah ka yi mana muwafaka. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa wannan Ramadana mu ida shi lafiya. Allah ka sa mu cikin da zaka yi rahama da gafara. Allah ka sa mu cikin da zaka yanta daga barin shiga wuta. Allah ka sa aljanna ce mu kuma mu baki ɗaya. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. وسبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمه الله.
وعليكم السلام.
Yau an biya, yau an biya.